Maka ko da kuma sun kasance da awarsu alal batil, inda sun ce suna riko da wannan littafin, to suna bin bayan wannan annabin, to sunan su ahlul kitab. To su wane ne majusawa? Majusawa su ne mutanen da suke bautan wuta, masu bautan wuta. Yasa in ka koma ayan suratul Hajj sai ga ya bambance maka al-yahudu wan nasara wal majusa wal ladina ashraku. Bayan ya gaya ma yahudu da nasara, sai gaya maka akwai kuma majusawa, su ne masu bautan gunki, masu bautan wuta. Sannan ya ce ma wallazina ashraku su ne masu bautan gumaka. Kaga suka ɗauke Qur'ani ya tara a waje ɗaya su huɗu: yahudu, nasara, majusu, mushrikun, a cikin aya ta suratul Hajj. To nan akwai abin da ya kamata mu fahimta. Wannan hadisi dai min aishi na al-hadith, Imam Malik ya kawo wannan, amma ba shi kadai ba, Al-Hafiz Daraqutni shi ma ya ruwaito da Ibn Abdul Barr. Su kuma sun ruwaito shi ne akan wani hanya, ta hanyar Abdurrahman ibn Mahdi. Shi Abdurrahman ibn Mahdi ya ruwaito ga Malik, Malik ya ruwaito ga Ibn Shihab az-Zuhri, Ibn Shihab az-Zuhri ya ruwaito daga Sa'ib. Shi kuma Sa'ib ɗin nan, Al-Hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah ya ce wannan shi an haife shi zamanin Annabi Muhammad, kuma har ya yi ɗan yi wa yau ya naƙalto wani abu na addini, domin manzo Allah ya rasu ya bashi na ɗan shekara 7 ne da watanni. Na fata fahimta. Har ko ɗan shekara 5 ma sai iya yi kaito maka ɗan wani abin haka. Na fata an fahimta. Ballantana su sahabbai ma yawanci ƴaƴansu askiya ne, za ka same su suna da ƙwaƙwalwa sosai. Za ka ga ƴan ƙanana suna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in ya kawo ya tambaya sai ka rinka ganin ya suna ɗagawa. Amma irin su Abdullahi ibn Abbas, ko Allah ya ƙara masa yarda, wanda shine farkon kusan wanda ya nakalto mana hadisin tahajjud na filfilin da manzo Allah ya yi cikin dare, saboda yana ɗan ƙarami ya tashi ya bi shi. Ko to kaga irin wannan. To wannan hadisin ya ce mene? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, a ƙasar jizyata, ya karɓa jizya. Menene jizya? Jizya shine wani ta da ake sawa a ƙasashen musulmi wanda daular musulma ce, addinin musulunci ke jagorancinsa, sai ya zama na wasu mutane sun tsoro a cikinta ko sun zo cikinta waɗanda ba musulmi ba, su yi kasuwanci, su duk abin da suke so su yi su fita, kuma ba tare da an taɓa su ba. Tsare su daga kada a yi musu ta'adi da komi yana kan gwamnatin musulmi. To maimakon wannan ne sai a ce a to ku biya ta, ku biya kaman haraji, ku biya wani abu na wannan sakamakon abin da za a yi muku. Haramun ne a taɓa dukiyanku da jininku da mutuncinku, ku gama abin da za ku yi ku fita. Shine ake ce mishi jizya. Idan ya zama na wanda ya zo ɗin nan watan Kirista ne ko kuma ko kuma menene ko ba Yahudi. Ina fata an fahimta. Wannan shine ake ce mishi jizya. To ita kalmar jizya ma ya aka yi aka same ta? Idan muka koma min hayar sina'atul lugha, za mu samo daga jistu shay'a, watan na fizgi wani abu ko na cire wani abu. Shine daga nan, watan daga irin alkhairin da suke zuwa su samu a garin musulmi, to aka ɗan cire wani abu a ba gwamnati. Ina fatan an fahimta. Wasu mutanen malaman kuma suka ce a daga jaza'u, sakamakon tsara jininsu da dukiyoyinsu da komi da gwamnatin musulmi ke yi, su shiga cikin ƙasashen musulmi su abin da suke so na kasuwanci, na mu'amala, na menene, sannan kuma ba za su yi addinin mu ba, su tashi su koma inda suke. To wannan jaza'un shi ne. Ina fatan an fahimta. Wasu kuma malaman lugha suka ce a'a, daga ijza ne, domin wannan yana daidai da kaman sanya musu tsaro akan jininsu, dukiyar da shauran irin wannan. Haka dai malaman lugha suka tafi suna faɗin wannan. To a ina aka samu a samun wanda ba musulmi ba jizya? Alqur'ani: hatta yu'tul jizyata an yadin Wa hum sakhirun, sai sun ba da jizya a lokacin kuma ba suna ba su ɗagawa suna nuna su sun isa ba, a'a, suna masu ƙasƙantar da kansu, domin wanda ka zo neman shiga ƙasan shi, ka zo neman biza, ka zo ne duk wani nau'in kwantar da kai sai ka yi. To shine Alƙur'ani yake nufi. Ina fatan mun fahimta. To wannan su ne wanda Alƙur'ani ya ce a karɓa jizya a hannun ahalul kitabi, ko Yahudu ko Nasara, amma wani su fala, in ba Yahude ba, ba Nasara ba, za a karɓi jizya ba. Shauran zai zo ne a bayanin hadisi da fahimtar malamai kuma. Ina fata mun fahimta. La to yanzu shin da yawa waɗanda ba su fahimci addinin Musulunci ba sai su fahimci kaman ana karɓan jizya ne don waɗannan ba musulmai ba ne a tilasta musu su shiga Musulunci. Subhanaka, hadha buhtanu azim. Wannan ƙarya ne da kire da musgunawa ko da tozartawa da ake so a yi wa Musulunci. Musulunci ne fa mai addini da i'tiqadi da aqidan la ikraha fi din, babu tilasta a lamarin addini. Sannan Musulunci ne ya zo ya samu masu bautan gunki da masu bautan, ya ce lakum dinukum waliya din. Ko ba addinin Musulunci ba ne? Sannan Musulunci ne ya ga wani mutum guda ɗaya daga cikin ƙabilan Banu Sulaim ya musulunta, shi asalin shi Kirista ne, ya dawo Musulunci, yana da ‘yan ‘ya'ya matasa guda biyu, ya matsa musu sai sun shiga Musulunci. Yana zuwa gun Annabi Muhammad, aya ta sauka: afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin? Ya Rasulullah, kai kace wannan mutumin ya tilasta ma yaran nan sai sun shiga Musulunci? Babu tilasta. To yaya addinin da ya cika ya tumbatsa da ba ɗan adam yancin aƙida, ya kuma za a ce shi ke tilastawa, in ba a yi shi ba kuma sai an ba da kuɗi ko an waye ne? Wannan kuskuren fahimta ne, ba an Musulunci ya kai kyau. Kila wani ya sauri ya ce, ah, to ga hadisi nan a Bukhari ma, a Bukhari, umirta an uqatila nasa, ga kalmar nasu nan ko al-alif wal lam listigraq al-jins, sai in yaƙi mutane hatta ya shaɗu an la ilaha illallah ko hatta ya kulu la ilaha illallah. Ga yi nan an ce duk mutane sai na yaƙe su, dole sai sun zama musulmi, sai mu ce baka fahimci addini. Wannan hakika Bukhari ya zo da wannan lafzi, amma hadisi ba a ɗaukar shi kai tsaye haka a yi shi wannan. Sai mu koma tsuruk na shi. Imamun Nasa'i da ya tashi ruwaitowa, mai manzo Allah ya ce umirtu an uqatila al-mushrikina. Kaga baya ba a umarce shi ya yaki Krista da Yahudu da duk wanda suke da addini irin wannan. A'a, waɗannan mushrikan me yasa sun zamo barazana? Ba su yadda a yi musulunci ba, ba su yadda a yaɗa musulunci ba, ba su yadda musulmi su rayu ba, sun ma fitar da su, sun kore su a gidansu da ƙasansu. To wannan me ake kira a dan sai ka ji Allah yana udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini nan ku kara kanku. Ina fata an fahimta. To abin da wancan hadisin yake nufi kenan, nutu an uqatila al mushrikina, in yaƙi mushrikan su ma da suka ce ba su yadda da addini na ba, ba su kuma yadda in yi kira zuwa ga addini in yaƙa ba. Dole hadisi sai ya fassara kanshi, nassin Alqur'ani shi ke fassara kanshi. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine ake ce mishi jizya. Allah ya ce annabi akhadha al-jizyata min majusi al-Bahrain. Shi Qur'ani karɓan jizya ga ahlul kitab, Christians da Jews, su ne wanda ake ce musu Yahudawa, Qur'ani ya tabbatar. To yaya waɗanda suke bautan wuta? Qur'ani bai ce akwai ba a inda aka samu a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne wanda suka tabbata. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karɓa daga Yahudawan Bahrain. Idan muka ce Bahrain shine me? Shine yankin Aljazira. Ana ku shigo ga waje nan. Shine yankin Jaziratul Arabiyya, watan ƙasan lokacin da ana ce mata yankin Tuhama ko kuma a ce ƙasar Najadu. Yanzu idan ka ɗauke ta a yanzu yadda Turawan watan Siyasan duniya ya mai da yankin Jaziratul Arabiya, ko mu kira ta da asalin sunanta shibhu Jaziratul Arabiya, domin ka'idan jazira sai ruwa ya kewaye ta ko'ina ya zama na tsibiri ne sannan yake zama wa jazira a ka'idan Larabci. To amma su ruwa ya kewaye, amma akwai ɗan inda suna iya fita. To don haka ba za mu kira sai mu ce shibhu jazira. To me yasa ake ce musu Jaziratul Arabiya? Wannan ana kira ne kawai min babu at-tawassu, ana kiran su ne dai kawai, amma ba haka ne asalin su. Wannan Jaziratul Arabiya ita ce ta raba a yau ta zama Saudiya, ta zama ƙasan Imarat, Emirates, United Emirates, ita ne ta zama ƙasan Qatar, ita ne ta zama ƙasan Kuwait, ita ne ta zama ƙasan Oman, ita ne ta zama ƙasan Bahrain. Wannan Bahrain ɗin da kake gani gaba ɗaya a ƙarfen hawa a mashin akwai gada da suka yi yanzu ta kai kawai za ka yi yadda ka ga muna shiga Nijar da mota da wannan haka suke shiga. Ina fatan an fahimta. To ƙasa ne da ɗaɗɗiya mai tsananin tarihi, domin sai na Abu Huraira ya taɓa yin gamna a wajen da sahabbai da yawa wanda suka zauna a wannan yanki. Wannan yankin jazira, ƙasashen nan da muka lissafo, iyakan inda manzon Allah ya rayu ke, iyakan inda ya rayu. Manzon Allah bai shiga Iraq ba, bai shiga Yaman ba, Yaman ba ta daga cikin yanki. Da irin waɗannan ƙasashen Larabawan, ballantana irin Misra da shauransu, wanda ita ba a ma gano ta an buɗe ta ba sai zamanin Khalifa Sayyidina Umar bin Khattab alaihi rahmatullah. Ina fatan an fahimta. To waɗannan su a wannan yankin kaga su ita Bahrain a lokacin bata wuce girman jiha ba, ƙasa ce a yanzu, amma da jiha ce. Lokacin tana ƙarƙashin daular musulunci, ya shi ke kula da duk wannan yankin. Sai ya zama ga wasu mutane ba za su yi addinin ba, amma su kuma bautan wuta suke yi. Kuma musulunci ga shi na da aƙidan ban yadda a tilasta mu mutum ya shiga ba. Ko to ya za mu yi da su? Mu ke ba su tsaro, sojoji namu ne, jami'an tsaro, komi da komi, gyaran hanya, samar da sauƙin rayuwa da menene, duka duk abin da ake ma musulmi ana musu. To menene za su yi? Sai mu ce to kuma za ku ba da wani ɗan tax, ku rinka biya wannan, ku yi bautan wutan ku, amma za ku rinka biyan wani abu duk shekara. Wannan abin da za ku biya shine ake ce mishi jizya ga ahli majus, masu bautan wuta. To ku kuma ƴaƴan musulmi ba, wanda ku kuma kuna rayuwa, za ku zamo ne ku ba za a gwamnati ba za ku ba ta komi ba? A'a, dole akwai donation da za ku rinka ba gwamnati, gudunmuwa dole ne, saboda in ba da shi ba ba gwamnati. Ku mutanen talakan ku ne gwamnati, domin daga cikin ku ake ɗaukar shugaba. To don haka dole ne ku ƙarfafa, sai a sa su su ɗauka sai su bayan. In musulmi ne sunan nashi haraj, sunan nashi haraji, suna ya bambanta su. Ba wai ana karɓa ba ne don a tilasta musu, irin yadda yanzu Turawan yamma suke ƙoƙarin su ɓata musulunci da wannan fahimta. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine abin da wannan hadisi yake gaya mana. To ya ce mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa daga waɗannan mutanen su wane? Su wata majus na ƙasan Bahrain. Wa anna Umar ibn Khattab, khalifa amirul mu'minin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, akhadha min majus Faris. Da sai na Umar ya samu haka, sai ya ce to shikenan, akwai majusawa mutanen Farisa. Daular Farisa a da ta ɗauki ƙasashe da dama. A yanzu in kana neman daular Farisa, za ka ɗauki ƙasan Iran, dan ne asalin headquarter da idan yake. Ta haɗa da ƙasar Azerbaijan, ta haɗa da ta shiga cikin ƙasar Afghanistan, ta ɗibo yanki mai girma daga cikin Turkey, musamman yankin da Kurdawa suke. Mu da Hausa muna kiransu Kurdawa, amma Larabci suna kiransu Akrad ne, Kurda, Kurdu ne da kafu. Ina fatan an fahimta. Tana da girma, ta shiga daular Faris har cikin kudancin Iraki ta shiga ciki. Ta taɓo, ta juyo, ta tafi ƙasan Siriya, nan ma suna da shi. Za ka ga Akrad ɗin a nan su ma Kurdawa ɗin nan shine suke ƙoƙarin wai su dawo da daular a yanzu, wanda daular in aka tafe ta za ka rinka ganin ta ta tafi yanzu ƙasashe biyar ko shida. Ta tafi Iraq, Ta shiga kudancin Iraq, sai mata masu kenan daula ta Kurdistan. Sannan ta koma Iran, ta shiga Turkey, ta shiga cikin ƙasar Syria, sannan kuma ga ƙasar Afghanistan. Haka wajen daula biyar. To sai na Umar bin Khattab shi ne ya buɗe wa'innan daulolin gaba ɗaya. Shi ya buɗe wannan, shi ya kai musulunci ya buɗe yankin Daular Farisa gaba ɗaya. Da ya je ya same su, manyan su da komi a wuta suke bauta ma da shauransu. Aka ci galaba, aka karɓa garin, al'umma suka karɓa musulunci da shauransu. Waɗanda ba su karɓa ba sai ce to ba za mu tilasta ba, za ku zauna bi yarjejeniyar zaman lafiya da ku, amma musulunci shi zai kula da ba ku tsaro, kulawa da mutuncin ku da komi, ba zai hana ku ku yi bautan ku da kuke yi ba, amma akwai abin da za ku iya biya. Me yasa za ka yi haka? Yace saboda na ga sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya karɓa daga majusawa masu irin wannan bautan a Bahrain. Shi za sai na Umar dan Khattab ya karɓa a wannan yanki. Ina ba ta an fahimta. Sannan malam yana ƙara gaya mana, Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ga nan wa anna Usman Ibn Affan akhadha min al-Barbar. Usman ibn Affan Zunnurain, surukin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, khalifan musulmai na uku bayan sayyidina Rasulullah. Shi da na Usman a zamanin shi daula ta yi faɗi, daular musulunci ta kusa shigowa Afirka, domin ta shigo yankin Maghrib. Mun riga mun faɗi, in aka ce Maghrib a da a musulunci shine ake nufin ƙasar Morocco, Algeria, Tunisia, Libya da ƙasar Mauritania. To a yankin tsakanin Tunis da Morocco da Algeria da wani yanki da Libya ma akwai wasu irin mutane ana ce musu Barbar. Waɗannan Barbar ɗin yanzu harshen ya canza, ana kiransu Amazigh, Amaziga. Mutane ne masu harshe daban, ba Larabci suke yi ba. Kuma galiban malaman tarihi suna faɗin wannan babban jarumin da ya ɗauki musulunci daga nan yankin ya shiga da shi cikin daular European country, ya fara shiga da shi cikin Spain, ana kiran shi Tariq bin Ziyad. Wannan Tariq bin Ziyad yana daga cikin waɗannan mutane. Ina fata an fahimta. To su ma lokacin mayaƙa ne, jarumai, gwarata, sai wasu su suka ƙi shiga musulunci. To tun da daular musulunci ya kai nan, shi ke kula da komi da komi da duk harkan jini da rayuwa da dukiyoyi musulunci ke karewa. To mun yadda ku zauna a addinku, amma ku ba mu jizya. Yanzu don Allah, addinin da zai shiga ya je wannan, a kira shi da addinin da yake tilasta ma al'umma? Ƙasar Misra za mu zo bayani kan shi. Ƙasar Misra gaba ɗaya ba yaƙi aka yi. Sayyidina Amr bin al-As, Allah alaihi rahmatullah, shine ɗan kasuwa, fita yayi kasuwanci ya je ya gano. Da ya gano wannan garin sai ya zo ya kisanta ma Sayyidina Umar, ya khalifatan muslimin, domin akan sayyidina, afwan, ya amiral mu'minin, akan Sayyidina Umar bin Khattab aka fara cewa amirul mu'minin, domin zamanin sayyidina Rasulullahi bayan yayi wafati, sayyidina Abubakar yana zuwa, sai aka ce ah to ai kai khalifa ne, da saboda me ya khallafa Rasulullahi sallallahu alaihi ko ya zo bayan Annabi Muhammad. To bayan Abubakar ya tafi sai Umar ya zo, sai Laraba suna cewa khalifatu khalifati Rasulillah. Wani balarabin kawai yana kullowa sai ce a'a, wannan kuskure ne, shi wannan amirul mu'minin ne. To daga nan aka canza sai na Umar bin Khattab, ba haka ake shi, sai ana kiran shi amirul mu'minin. Ina fatan an fahimta kaji. To wannan suna da ya zo ya gaya masa na Umar bin Khattab, sai na Umar bin Khattab sai ya shirya aka je aka gano me suke yi. Kibdawa ne, watan kibdanci suke yi, addinin kibdanci, harshen kibdanci, irin tun daga kan kakannin kakanninsu fir'aunoni. Ina fatan an fahimta. Fir'aunoni ba fir'aunan Annabi Musa ba kadai, shi ƙarami ne, akwai fir'aunoni shi ma a gaban shi. Sai dai da yake ya fi shaidanci ne da irin abubuwa Qur'ani ya dinga faɗin shi, shine fir'auna Ramses, shine wannan ɗin kenan na Annabi Musa. Sai dai na Umar ya tura aka je aka buɗe Masar, aka bar su suna addinin su, aka nuna ma mutane musulunci, suka yi ta shiga, suka yi ta shiga. Daga nan mutanen wasu malaman su sai suka koma suna damuwa, Wanda suke bin kuma addinin Kiristanci a cikinsu. Domin Masar na da tsohon tarihi a duniya. Malaman tarihi suna cewa suna daga cikin akadamul umma, kusan al'ummatai mafi daɗewa a doron ƙasa. Don sai na Isa alaihi salam shi ya shiga cikin Masar, da ana goye da shi ma an shiga cikin Masar. Mahaifiyan shi sai da suna Maryam, domin ta rayu ne tsakanin Falastin da cikin garin Misra. Har yanzu akwai ƙauyen da in ka shiga ciki suna nan suna kewaye da wajajen, kuma har yanzu ga akwai Kiristoci a wajen, suna riƙe da wannan tarihin cewa ta zo ta zauna a wajen tana renon shi. Ina fatan an fahimta. To daman ya rayu ne tsakanin nan da Falastin, kuma daga nan zuwa Falastin zaka kamar mu ne da Nijar a tsallaka. To shi ma nan ba yaƙi aka yi. Duk wanda suke ci gaba da bautansu, musulunci abin da ya yi karɓan jizya. Kuma jizyar nan ya kamata mu gane, jizya mu fahimta ba a karɓa ga tsoho gajiyayye, ba a karɓa ga mace, ba a karɓa ga yaro, sai garnannen saurayi gogagge mai sana'a. Amma duk wanda aka fahimci akwai alamar gajiyawa gare shi, ba a karɓa. Musulunci na da tsafta sosai a daga kuma. Wata rana sai na Umar bin Khattab ya shigo cikin Madina, sai ya ga wani tsoho yana kamar irin masu ɗiban garu waɗanda wanda suke sa abin nan ta baya, yana tafiya yana nishi. Sai ya zo da sauri ya ce dakata, sai ya ɗaga abin ya ije mishi. Me ya same ka? Sai ya ce aljizya ta ya amiran mu'minin, jizya ne wannan. Ya ce jizya kan me? Kai wani irin mutum? Sai ya ce shi bai yahude ne. Ce jizya ta kake wannan? Ya ce eh. Kawai sai ɗaukar mishi ruwa. Yana a'a a'a, yana Umar ya ɗauka, ina za ka kai? Ya kai ma. Yana kaiwa ya ije, ce zo mu je. Yana zuwa ya je wajen ministan kuɗi da gwamnan banki na lokacin, baitul malin musulmi, ya ce wannan mutumin bai hude ne, ya ce a dunga bashi albashi har sai ya koma ga Allah, ka je kai rayuwa. Sana Umar bin Khattab haka yi ma musulunci. Musulunci ba addini ba ne na tozarci, ba addini ne na kyama ba, ba addini ne kawai da zarar kai ba musulmi ba a kashe ka ba. Haka ne manufan shari'a. Na fata mun fahimta. To wannan abin da muke so mu gane, duk da yawa ana juya irin waɗannan maganganun don a ɓata musulunci, kai kuma in ka zama na baka da wayewa a kai, sai ka bi ka rinka ganin abin kamar haka ne. Domin akwai waɗanda suka zo suna ta irin wannan, suna ga Ƙur'ani nan ya ce hatta yi hukun jizyata an yadda wa hum sabirun. To suwa aka ce a ba, kuma ya aka ce a yi, kuma a hannun wa aka karɓa, kuma wa aka koma ma da shi? In an karɓa, su ake koma ma, har talakansu sai a raba shi. Domin shi jizya mawadaci da talaka duka ɗaya ne, ba kamar zakka ba ce. Kaga zakka ba a ba mawadaci, amma jizya da talaka da mawadaci duka ana ba su. Ina fatan an bayyana. Shine nan malam yake mana bayani, sai na Umar bin Khattab haka yayi. Allah a mu je hadisi na gaba. Yake cewa hadathani an Malik an Umar an Ja'far bin Muhammad bin Ali an abihi anna Umar bin Khattab ذكر المجوس فقال: ما أدري كيف أصنع في أمرهم. فقال عبد الرحمن بن عوف: أشهد لسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: سنوا بهم سنة أهل الكتاب. Wannan asar an samo shi, Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Ja'far bin Muhammad bin Ali, shi kuma ya karɓo daga baban shi, shine wani Husayn bin Ali bin Abi Talib. Ina fata an fahimta. Allah ya ce anna Umar bin Khattab zakara al-majus, sai na Umar dan Khattab ya ambaci wa majus, masu bautan wuta. Fa qala, sai ya ce: ma adri kaifa asna'u fi amrihim, ni ban san yanda zan yi ba. Zai yi wannan hadisin an yi shi ne kafin a yi na farkon nan. Zai yi ya ce ni ban san yadda zan yi hukunci da waɗannan mutanen ba. Fa qala Abdurrahman bin Auf, sai na Abdurrahman bin Auf yana wajen, ya ce: ashhadu la sami'tu Rasulullah, ina mai tabbatar maka ni na rantse da girman Allah na ji manzon Allah da kunni na yana faɗi. Me ya faɗa mana? Ya ce: sunnu bihim sunnata ahlil kitab, ku yi musu irin yadda Allah ya yi ma Ahlul kitabi, ya ce su ba da jizya, to kuma waɗannan su ba da jizya. Ina fatan an fahimta. To kaga wannan shine qira'a fatahiyya ta wannan nasu. Idan muka koma min haythu sina'atul hadith, akwai abin dubawa. Na farko dai kaga Imam Yahya karɓo daga Imam Malik, Shi kuma ya karɓo daga Ja'far bin Muhammad, shi kuma ya karɓo daga Ibn Ali an abihi. Wane ne baban nashi? Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir bai riski Sayyidina Umar bin Khattab. Kaga in ka kalli hadisin ta wannan janibin sai ka ce a hadisin nan munqati, an samu inqita. Saboda menene? Shi Ja'far, wannan Imam wannan Baqir bai riske shi ba. To Allah, amma za mu iya samun wani riwaya wanda wannan riwayan yana daga cikin Hussan, wata riwaya ne wanda isnadin shi ba laifi. Shi kuma Imam Malik ya ruwaito shi kuma daga Muhammad Bakir din ya ce an abihi, sai faɗi Ali ibn Husayn. To Allah, an jaddihi ya abu a wancan riwaya ce an jaddihi, kaga jaddin shi zai zama mene? Ali ibn Husayn, baban Muhammad al-Baqir. Allah, to Muhammad Ali ibn Husayn shi ma sai mu tatabbu'i irin yadda malaman hadisi suke, sai mu ga shi ma bai zamani da Sayyidina Umar bin Khattab, bai kuma riski Abdurrahman ibn Auf ba, shi ma in kita'u aiza. La Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Shaykh al-Islam rahimahullah, ya ce wannan hadisin duka zaratan sika na malaman addini sun haɗa ciki, amma kuma an samu inqita. To amma idan muka kalli hadisin ta wani janibi, idan muka mai da wannan zamiri, kaga aikin na auko min haythu sina'atin nahu an jaddihi a wancan riwayar na Imam Malik zai iya komawa kan Sayyidina Husayn. Imam Husayn alaihi rahmatullah wa radiyallahu anhu. Imam Husayn shi kuma menene? Kaga ya ga Sayyidina Umar ya ji daga gare shi, ya ga Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya ji daga gare shi. Don haka hadisi zai zama muttasilul isnad. Kun gane yadda malamai ke bibiyan abin? A me yasa suke wannan dukkan? Gashi zaratan Ahlul Baiti ne a hadisi, kuma abin ban sha'awa Ahlul Baiti suna ruwaitowa daga Umar bin Khattab. Kai nan kana cewa kana tare da Ahlul Baiti, kana taɓa Sayyidina Umar bin Khattab. Yaya kake tunanin da wannan silsilan na Ahlul Baiti za su ganka kana cin mutuncin Umar? Ba zai yiwu ba. Addini da taɓa sahabban Annabi Muhammad, Allah ba zai karɓi wannan addini. Ka ci mutuncin su, ka walakanta su, ɓata Qur'ani ne kai tsaye, yaƙan musulunci ne a fakaice. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Waɗannan sahabban Annabi Muhammad khututul hamra, wasu jajayen layi ne aka ja, in ka taka wallahi daga nan in mutum ya zarce sai dai kuma ilan hawiya. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Sahabban Annabi Muhammad babu abin da za mu iya faɗi a kansu in ba mu faɗi alkhairi ba, kai shiru, kai shiru. Amma ko me kai, wallahi ba za ka taɓa kai su ba, ba za ka samu darajar su ba, domin idan su ya ga wanda idan ka bai gani ba, idan su ya ga farin gani Annabi Muhammad. Sun zauna da shi, sun ci abinci da shi, sun laƙana kai saboda tsarkin idan su ma dan ya ga Annabi Muhammad sai da ya ga Jibrilu. Da idan bai ga Annabi Muhammad ba zai iya ganin Jibrilu ba. To ya kamata mu girmama waɗannan janabi. Kuma a ce maka za a taɓa su a ce musu marasa kirki, to taɓa tauhidi ne ba, taɓa tauhidi. Ba wai mutum ya ce maka tarihi ba ne, ƙarya ne, ba tarihi ba ne. Domin menene? Duk lokacin da kake su ba mutanen kirki ba ne, to waye ruwaito mana Alƙur'ani gaba ɗaya? Wa'ayi gaba ɗaya waye ruwaito shi? Kana neman ka ce mana, in ka ce mana ba shi, to wanda duk ya ce maka zai wannan, kana zaune zai ce maka ai Qur'anin ma da matsala. Ga Kulaini nan dai a cikin Alkafi, babi guda akan Alƙur'ani muharram ne. Ga Kulaini nan. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙar mu da sahabban Annabi Muhammad. Su ma masu yi, Allah ya ganar da su, Allah ya hana su faɗa mu kuskure. Su ma ƴan uwanmu ne musulmi, muna kira su dawo, amma ba ma fatan wani ma ya shiga cikin irin wannan. Amma dai dole ne mu faɗakar abin da yake ba watan babban kuskure ne. Ba za mu so mu ga musulmi kawai a ta faɗawa kai ba, saboda an lulluɓa da da'awan cewa soyayyar Ahlul Bait. A soyayyar Ahlul Bait ibada ne, Qur'ani ya tabbatar mana ko wallahi as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurb. Sannan ga hadisin al-thaqalain wanda Imam Muslim ya ruwaito, manzo Allah ya wajabta mana soyayyar Ahlul Bait. To amma wannan ba zai saka sahabban Annabi Muhammad. Allah ya kara mana son su gaba ɗaya, Allah ya mana albarka da albarkacin su. Wannan shine malam yake gaya mana. To kaga wannan hadisi ya riga ya tashi, wannan ya zama hadisi karɓaɓɓe a wajen malaman musulunci. Allah. To me wannan hadisi ya ce? Ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa sunnu bihim sunnata ahli kitab.
Ku aika majusawa ku rinka yin musu mu'amala based on yanda kuke yi ma ahlul kitab, yahudu da nasara. Ina fatan an fahimta. Wata akwai wani babban abu da ya kamata mu gane. Wannan alaƙan farko na musulunci da wanda ba musulmi ba, saɓani ne ko a'a daidaito ne? An gane abin da nake so in ce? Alaƙan farko na musulunci da wanda ba musulmi ba, shin saɓani ne ko a'a zamantakewa ne da zaman lafiya? Duk abin da Alƙur'ani ke nuna maka zaka ga zamantakewa ne da zaman lafiya. Domin ka duba irin insafi da adalci da musulunci ya wa ahlul kitab. Waɗanda suka riga suka ce suna da littafi, sai da ya gaya mana ko wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lakum wal muhsanatu minan nisa. An halatta muku abincinsu, an halatta mana ku aure su, kuma har gobe ayar ba ta daina aiki ba. Ina fata an fahimta. Sannan baitan haka za ka ga alaƙan cinikayya gayi nan, la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Duk wanda ba ce sai sun yaƙe ku, sai sun kore ku, ku ba ƴan gari ba ne, ku fita ciki ku yi kaza, a'a, ku yi zamantakewa da su, ku kulla business, ku yi zaman duk wani alkhairi ku kulla da su, ba matsala ba ne, dukan ku ibadullahi ne, addini Allah ake yin ma. To idan mutum yana gane wannan, dan me ba za ka zauna da mutanen Najeriya lafiya ba? Musulmi ya musulunci shi, wanda ba musulmi ba ya abin nan shi, ya kiristancin shi, ya za ka yi kamar da shi musulmi? Shine ka gwada mishi gwalagwalan kyawawan ɗabi'a da mu'amala ta musulunci, ka tallata musulunci a wannan mahangar. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da almajiransu galiban ɗinsu Afirka ƙasa sama da 54 ne a yanzu. Amma duk waɗannan ƙasashen ba fa sahabbai suka zo suka ce mana mu musulunci ba, a'a, almajiran almajiransu ne suka zo mana ta wajen mu'amala, gaskiya, haƙuri, taimakekeniya, duk wani abu wanda za a ce kai abin madalla, a haka sifar su yake. Sai ya sa mutane suka dunga barin abin da suke yi, suna runguman addinin la ilaha illallah. So mu me yasa yanzu aka rasa shi a wajen mutanen gefe gefen kuma sai kaga duk maguzawa, ba wani taimakekeniya, ba a yi musu nasiha ma in an je da zaki ake. To kaga ka ce mun ta ina zai zo ya karɓi musulunci? Su waɗancan ba sa iya zaki. Na fata an fahimta. To don Allah mu yi ƙoƙari mu fahimci addinin musulunci da yadda ya mu'amala da mutane, mu iya zaman lafiya, mu iya yaɗa shi ta mahanga mai kyau, ba ta irin fitintunu da tada hankali da rushe-rushen irin yadda aka yi rushe-rushen a 11 September ba, aka rushe gilasai duka duka ɗan ɗaruruwan mutane suka mutu. Aka zo ƙasashen musulmi aka kashe mai la ilaha illallah sama da miliyan 5. A Iraki kawai an kashe ya kai mutum miliyan 4 a Iraq kawai, kuma duk 'ya'yan jinin sahabbai ne. Irin mutanen da suke wajen Basra da shauran, za ka ga duk inda sahabbai suka rayu. Ya kamata don Allah mai musulunci fahimta mai kyau. Allah ya dace da mu. Malam ke ce mana to wannan abin da aka gaya wa, to a nan malamai suka yi saɓani. Imam Malik Allah ya kara masa yarda, aka ce to wannan ga hukuncin Ahlul kitabi, Krista da wanda suke Yahudawa, ga kuma hukuncin masu bautan mene? Masu bautan ba wuta. To ya za mu yi da mushriku Arab da wannan ma ba sa bautan gaba ɗaya, kuma ga su musulunci na ba su? Imam Malik ya ce mu karɓa daga gare su, da shi da Imam al-Auza'i. Shi wannan Imam al-Auza'i mutumin ina ne? Sham, faqihu Sham. Ya ce a ba iya karɓa daga gare su, su ma mu yi musu daidai irin yadda muka yi ma waɗannan. Amma a nan jumhurin malaman musulunci sun saba ma Imam Malik, sun ce a Ƙur'ani ya ce mu karɓa a hannun ahalin kitabi, mun karɓa. Ƙur'ani ya ce mu karɓa a hannun wane? A hannun a sunna, hadisi ya ce mu karɓa a hannun majus, mun karɓa. Waɗannan mu ƙyale su, sai dai in mun zo a abin da ya shafi abin da musulmi da wanda ba musulmi ba suna amfana, musulmi zai biya, za mu ce da su ma su biya. An gane nufin? Misali, kamar da musulunci ya shiga ƙasar Misra, ba mun ce akwai Kibtawa ba? To a Kibtawan musulunci haka ya koma yana musu mu'amala. Idan wanda yake bakon bakin ɗaya ne ya zo zai rayu a Masar da kuma ƙarƙashin kulawan gwamnatin musulunci, sai ya karɓa Jizya a hannun shi. Amma in bakin ɗaya ne ɗan ƙasar Misir, sai a ƙyale shi. Ina fatan an fahimta. To kamar misali mu dawo ƙasar Hausa, kamar a ƙasar Hausa misali, abin da jumhur suke nufi, kamar ba muna da maguzawa ba, za ka ganta Hausawa ne ɗan tsagwaro ko duk da a kashin Bahaushe, a Bahaushe da shi da addinin shi da mu'amala da al'adar shi, za ka samu a kashi 100 a ƙasar nan shi ne yake da kashi wajen 95 duka addinin su musulunci, sai biyar wanda za ka samu ba musulmi ba, tsiraru. Yana da wannan saboda menene? Al'umma daban-daban sun zama sun kafa Hausa, sun zama Hausawa a cikinsa. Idan ka koma nan cikin yankin Kebbi, za ka samu irin wasu mutane, misali masu bautan girmace. Su ne suke bauta ma kada ne wanda junnu ke tare da shi a cikin zuru, wasu kabila ana kiransu da karkari. Misali irin waɗannan masu wannan mu'taqadat din, idan ka dawo tsakanin Yawuri da Naija, za ka iya samun wasu kabila su kuma mai gero suke bauta ma. Wani in tsoho ya daɗe ya daɗe, sai a sashi a ɗaki a yi wannan, saboda rashin fahimta da sauransu, sai su rinka bauta ma wannan. Irin waɗannan a yanzu inda a ƙarƙashin gwamnatin musulunci ne, tun da 'yan ƙasa ne da sauransu, ba za a ce sai sun ba da jizya ba. Sai a ce musu za su ba da menene, sai inda suka yi musharaka da musulmi a wani abu, sai a ce to su ma su ba. An gani? An gani? To amma duk da haka malamai sun saɓani akan meye adarin abin da kowa zai iya biya. Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, shi a fahimtarsa ya ce kowane mutum ɗaya zai ba da dinare 1 a shekara. Idan kuma azurfa yake da shi, zai ba da azurfa guda 12. In mawadaci ne, dinare 4, daga nan ba daɗe ba rai. Wasu kuma na suka ce Imam Malik yana nufin dinare hudun nan kowa dinare 4 ne, da mawadaci da talaka duka ɗaya. Amma wannan ruwayan da fihi nazar, ina fata an fahimta. Imam Shafi'i shi kuma ya ce a kowanne shi yana da limit amma bayi da iyaka. Misali, minimum nashi shine dinari 1, amma iyakan a ce an yi man limit babu, ko nawa ne ma, based on yadda liman ya gani, jagora ya gani. Amma in ya ga akwai gajiyayye ya samu, ya ce na ɗauke ma wani. Imamu Ahmad da Imamu Abu Hanifa su suka ce a akwai tafsiri ya kamata a yi. Suka ce idan talaka ne tiɓin, to dinari 1 zai biya a shekara, ko kuma ya ba da in dirhami ne guda 12. An gani? Idan tsakatsaki ne, wata mai ɗan kasuwanci yana kaiwa ya dawo, zai ba da dinare 2 ko kuma ya ba da dirhami 24. Kaga an ninka wancan dirhami kenan. To in mawadaci ne ba, dinari 4 ko kuma ya ba da dirhami guda nawa? 48. Kun gani? To haka in ma suka yi wannan tsare-tsaren, aka faɗi cewa ga yadda musulunci ke nufi, ga kuma yanayin yadda za a yi. Ina fatan mun fahimta. Allah shine nan malam yake gaya mana, da fatan Allah ya samu dace. Hadisi na gaba ke cewa haddathani an Malik an Nafi an Aslama maula Umar bin Khattab anna Umar ibn Abd al-Aziz ضرب الجزية على أهل الذهب 4 دنانير وعلى أهل الورق 40 درهما، مع ذلك أرزاق المسلمين وضيافة 3 أيام. Wannan shi kuma asar Imam Yahya ya karɓo shi ne daga wane? Daga hannun Imam Malik. Imam Malik ya karɓo daga Imam Nafi, Imam Nafi ya karɓo daga Aslam. Shi Aslam ɗin nan bawa ne na Usaina Umar ibn Khattab. Ya ce anna Umar ibn Khattab, sai na Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, daraba jizyata ala ahli dhahab 4 dananir. Sai na Umar ya ce mawadata waɗanda suke yankin Misra, kaga ya gaya ma gamnan shi kenan Amr bin al-As radiyallahu anhu, akan cewa mawadata a nan yankin Misra ake nufi, su ne ahlul zahab din. Abinda za su biya shine arba'atu dananir, wata za su biya arba'atu dananir, dinari ƙwaya 4, duk mawadaci abin da zai biya ke. Ala wa ala ahli alwaraq, ahli alwaraq su ne su kuma mutanen ina? Iraq, yankin Iraki.
Su kuma dirhami ne aiki nasu kuɗin, za su rinka biyan 40 dirhaman, dirhami 40. Ma'a zalika arzaqul muslimin. A nan kuma yana gaya magamna ne wannan, a ciki za ka rinka cire kuɗin tallafi. Don Allah akwai abin da nake so ku fahimta a nan. Wata musulunci yana da kyau ka san sakafan shi, watan civilization nashi, wayewa. Sannan Umar bin Khattab a tarihin gwamnati, ai gwamnati da tsari, a fitar da kaza da kaza da kaza, tsarin albashi, tsarin kaza. A wajen sannan Umar gwamnati tarihin duniya aka fara ganin irin wannan. Domin Umar bin Khattab wannan da yake abin maganan da yake nufi ma arzaqil muslimi, bi ma'ana a cikin wannan abin da kake karɓa, a shi za ka biya musulmi abubuwa da dama. Shi ake biyan mawadaci, ya jami'an tsaro. Domin sai na Umar ya fara ɗaukan idan mutum yana ƙasan Misra ne, sai ya ba shi ƴar dabbe guda biyu, sai ya ba shi tiyan shanta, tiyan himfa, watan alkama biyu da kaman kilo nauyin zai na mai guda biyu, sai ya bashi, sai ya ce to ga naka, shine madadin albashinka a duk shekara, salary albashi. Salary ya dinga ma kwamandojin yaki, ya zo ya mashi kanshi tsarin gwamnatin, yannan ya zo har talakawa da almajirai, sai da ya zo in ya ga wanda ya fi gajiyawa sai ya ɗauko, sai ce a irin waɗannan ku yi musu tsarin kaza. Sai na Umar haka ya dinga yi musu. Shi ne nan ke gaya man ma arzaqil musulmi. Haka nan kuma da duk wani abu da musulmi za su yi su ji daɗi a wannan abin da waɗannan ake fitarwa, a shi za a yi. In ma dai su ayin sun ce misali mutum ya zo za a yi mar hidiman dinare 4 ne, sai aka zo za ka ba shi a ban da sai a ce to yi ma wannan hidiman dinare 4, ko kuma a'a ku kakkawo sai mu tara sai mu ba wannan, mu ba wannan, duk wanda amirul mu'minin ya ce a ba su, a ba su. Sannan kuma wa ziyafatu thalathati ayyam, idan aka samu musulmi ya zo ƙasan al'umman da suke ba mu jizya zai wuce, to shar'i bayi da halin yadda zai ya wuce, to za ku riƙe mana shi, ku ba shi daidai gwargwadon abin da zai ci ya ɗan rayu na kwana 3, daga nan ka ku ƙara mishi komi, ya tashi ya tafi, ya gama bakunta. Wannan duk fikihun sai na Umar na saboda fikihun da sai na Umar bin Khattab ya dinka kawo, sai da aka samu littafi mujalladi 2 ala ina nan da shi, fikihun Umar bin Khattab yadda ya kalli nafsi ya amfani da shi, wanda kuma sahabban annabi ijma'an suka yi akan masail nan shi. Na yi ka da wanda zai dinga haushi yana hauma hauma yana menene, sai na Umar ya kuskure, ya kuskure. Kai malaman duniya ba su sani ba ne, kai ne zaka gaya mana? Malaman duniya suna gaya mana yayi abin da ba a yi irin shi ba, kai kuma nan kana cewa wai a'a yayi abin da ba daidai ba. Kai wanda kana karanta karatu ba watanni ana gyara ba, kana ce ma malamai larabawa sama da shekara 1000 su rubuta abu, kai ka zo ka ce masa wai ba daidai ba. Wanda kuma bayan sun rubuta, bibiyan abin ake yi ana tabbatar ma cewa lallai wannan abin haka ne. Kai ko naka inda kake a gidan kuma ba a yarda da abin da kake yi. Na fata an fahimta. Da Allah ku daina ɗiban wannan hayaniya, wannan kawai duk hayaniyan banza ne kuma zai zo ya wuce. Sai na Umar na nan, Umar bin Khattab din shi amirul mu'minina, ahadul mubashirin bil janna, kuma sarkin Annabi Muhammad, kuma dan aljanna ko kaso ko kaki, ba abin da zai rage ba. Duk abin da yake yi ba abin da zai rage mishi. Da amma dama alqur'ani ya gaya fa amma zabad fa yadhhabu jufa wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ard. Daman duk hayaniyan banza kun ba tafiya take, sai ya tafi. Shi ma wancan da ya gama sun buɗa ma mutane daki faf ya tafi, ba shi ba ɗoriyar shi. To wannan ma akwai a tashi, kuma musulunci zai tafi, zai ci gaba ga ganin girman Anas bin Malik, sai na Umar, Ummul Mu'minin Aisha, bi ta lakana wa ƴaƴan mu Bukhari kuma in Allah ya so ya yarda. Allah ya sa mu dace. To wannan shine irin abin da sai na Umar bin Khattab yayi, Allah ya kara masa yarda. Ziyafa nan akan wannan ziyafa, watan bakunta da ake ija bakin musulmi in sun zo garin da za su wuce. Wasu mutanen yankin Misra da Sham sun taɓa kawo masa yana Umar kuka. Menene kukanku? Suka ce, ya amiral mu'minin, idan fa bakin musulmin nan suka zo, su wanda suke ba da jizyan ba, Sukan kallafa mana. Me suke kallafa muku? Sai sukan ce a yanka kaji, a yanka sha, a yanka awaki da menene. A suke ce muku? Ya ce eh. Sai ce to menene abincinku? Abincinmu bai ce shan waina ne da kaza da kaza. Ya ce to daga wannan in ya wuce abin da kuke ci ko diska ku ƙara a kai, wanda zai ci ya ci, wanda ba zai ci ba ku ce na ce ya fita ya ba ku. Amirul Mu'minin wanda fa suka kawo mishi irin wannan ba musulmi ba ne. Ka duba yadda yake girmama su, yadda yake musu. Ka duba yadda kuma koyi ne da Alqur'ani. Alqur'ani bai ce manzo Allah wa anihkum bainahum ba, kai musu hukunci. Sabani ne fa, wanda ba musulmi ba, wannan ba musulmi ba, ba musulmi ba, amma in suka rasa yadda za su yi suna neman mafita, sai sun dawo ga Annabi Muhammad. Ya Rasulullahi, ya yi mana hukunci, kuma su ba addini shi suke yi ba. Alqur'ani bai ce manzo Allah ce kaka ce musu ba ruwan, a'a, wa anihkum bainahum, yi musu hukunci, yi musu hukunci. Manzo Allah ka zai musu, sannan kuma su tafi. Ya kamata don Allah mu koyi mu'amala. Mu'amala, addinu al mu'amala, musulunci mu'amala ne. Ba ya zama tsakaninka da ɗan uwanka musulmi ba mu'amalan ba daɗi, makwabtanka, mazumuntanka, al'ummar da ke rayuwa da kai, to yaya za a yi a ɗauki musulunci a wajen? Ya kamata don Allah mu yaɗa musulunci da kyawawan ɗabi'unmu, da fatan Allah ya samu dace. Ina ganin nan ya kamata mu tsaya, lura da ɗan ababen da ke gabanmu da shauransu. Don Allah akwai abin da na so mu ɗan yi tsokaci a kan shi. Akwai abin da ya same mu na rashi da aka yi ga wannan halakar ɗan uwa bawan Allah mai ƙoƙari, shine Malam Muhammad Sani. Wannan Malam Muhammad Sani, kusan tun dawowa na garin nan da farawa karatukan nan, tun muna yin shi a tudun jikun shauransu, wallahi ni dai ban san wani bawan Allah da ya tsaya mu halkan nan ba shi ba gani irin shi ba. Yadda kuka ga Imamu Junaidu a nan, wallahi haka bawan Allah nan le darajati in kan zo, in na zo a makare zan zo in same shi, in ya makara ko sai na tsaye da halkan gaba ɗaya, sai na tabbatar ma ba zai zo ba. Duk wani karatu da zaka ci a gidan rediyo, musamman abin da ya shafi alkan fikihu da wane ne, duka su ma ɗan gidan rediyon hannun wannan bawan Allah suke kai. Mai ƙoƙari, mai ijtihadi, mai san addini. Wallahi mun abu da shi lafiya Allah. Har yanzu akwai chatting din da muka yi da shi a Facebook, a WhatsApp na ƙarshe, wallahi na kasa buɗe shi, saboda kawai kira na aka yi, lafiya ko ya rasu, me ya faru, ciwo ga dai nan. Sai dan bayan rabuwan mu kaɗan haka ya ɗan samu matsala kaza ka sai aka dawo da shi gidan kakannin Kofar Doka. To har ya ɗan kwana biyu dai, ni mun magana akan a Facebook, yaya haka muka yi chatting ne, tambaye shi, shin malam garin ne mun ci to ai ka san ku teloli ga yanayi, ga shi kuma ga shi cikin corona nan. To na ɗauka abin da yake nufi kenan. In ce malam sai a hankali, mun ci to Allah ya gyara nan. Wallahi a shi duk lokaci na cikin lalura, shi yana da nauyin bakin magana da ni, yana da yawan jin nauyi. Kawai ikon Allah, ƙarshen rayuwarsa ya je yana a yayi alola ne ya kofi. Malam Sadi zai iya yin alola ya wallahi zai kwana yana karatun Alkur'ani, ya tashi kuma gobe ya ci gaba da abinci. Abin han mamaki ke bani. To ƙarshen rayuwar shi dai ya gama duk bautan Allah, ya zo ya yi alola sallar subahi, ya yi raka'atan fajri, ya yi raka'an farko, ya miƙe raka'a da biyu, ya yanke jiki ya ba shi kenan aka zaɓa. To don Allah ‘yan uwa mu ji tsoron Allah. Kun ga yadda mutuwa take, to wata ran dukkan mu nan sai ta dawo ta kanmu. So ya kamata duk abin da za a yi ka mutum ya ƙoƙari ya zama mutumin kirki. Kaga dai bawan Allah nan ikhlasi shi duk inda ake, ni ban san ba na ce ga iyakan shi ba. Ya duk karatuttukan mu ba wanda bai yaɗa shi iri iri, wasu sai dai in ta jin kiraye kiraye, wani abin ma ni in aka faɗa sai dai in tambaye shi, ko ya ce mun kayi a karatu kaza, ban yi shi ba. To wallahi ba gashi matashi mai himma, ko tambaya Malam Hadi in yayin haka zai mun tambaya a halka, to sai na tsaya na nasu, saboda za ka ji tambaya ne, wannan tambayan na masani ne, ka taɓa faɗin kaza, ga kaza ga kaza, to yanzu kuma ya zama kaza. Haka dole sai malami ya yi. Wallahi haka za ina ta murnan cewa Allah ya zai ba mu malami na gaba kaɗan.
Allah ya ɗauki abin shi. To don Allah mu wa'azantu. Shi mutuwa ba sai ya ce maka wai an tafi naka ba. Annabin Allah Annabi Dawud haka aka yi da shi. Zuwa yayi kawai ya ji an yi sallama za a shigo. Lafiya? Ya ce ni ne wani, kai ne wane? Ya ce ni ne wanda gini baya iya tsare. Allah, ni ne wanda ba a sabo da ni. Ni ne duk lokacin da na zo nukan zama sabon. Ni ne yana gama faɗin da uku sai ya ce wannan mala'ikan mutuwa ne, shigo. Da ya shigo sai ya ce ma kai mala'ikan mutuwa ne? Ya ce ƙwarai. Sai ce mishi me yasa baka nemi izini na baka bar ni in shirya kafin in zo? Sai ce a shin a kusa da kai wani bai mutu ba? Wani bai tafi ba? Wani bai tafi? Ce duk ya faru. Ce to wannan aiki shine nuna maka cewa shirya ga nan. To ya kamata dun Allah mu kula. Duk wanda ya zo goron sallah zai gane wannan bawan Allah galiba saboda kaiwa da dawowar shi. Da social media na wannan halkan gaba ɗaya, mu duk mun san juna da shauransu. Gashi dai ga anguwan da yake, amma aka ga alaka. To lokaci ɗaya a ce Allah ya ɗauki bawan Allah matashi irin wannan, kuma ga irin kyakkyawan koma wanda aka yi. Ana akwai abin tausayi, akwai wa'azi ba a gare mu. To mu ji tsoron Allah. Allah ka ji kan Malam Hadi, Allah ka yi masa rahma, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi, Allah ya sa aljanna ta zama makoman bin da yayi na yada addini da taimaka ma addini, Allah ya sa shi a mizanin hasanat nasa. Mu kuma Allah ya maimaita mana irin su alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Allah, in Allah ya yarda gobe muna so mu je mu iyayen shi gaisuwa, za mu samu koda mutum mashin biyu da zamana wani ya goye wani, wani ya goye wani, sai a wakilci wasu. Sai mu je, tunda mutum ne wanda ya san nan mun san shi, kuma an san muna tare da shi, za mu je mu yi musu gaisuwa. Da mu wasu mu da yawa da su aka yi sallah, wasu ma mun je makabarta, kuma jiya ma na koma, ba dai za mu koma gobe in Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.